Zane daɗaɗɗiyar al'ada ce da ke ƙunshe a cikin al'adun ƙasashen nahiyar Afirka da dama, ciki har da Najeriya. Akan yi amfani da zanen wajen bambance ɗan ƙabilar nan zuwa wancan ko kuma iyalai da dama, inda a wasu lokutan zanen kan zama ado ga waɗanda ke da shi.
Zane al'ada ne, al'adu ne na gargajiya na baya can da ake yi, wanda akwai shi a fiska, akwai shi a ciki, akwai shi a goshi. Da ana yi ne sakamakon kowane ƙabila, kowace ƙabila takan fidda yanayin tsarin al'adunsu. Idan ka gani za ka ce, a wannan Babarbare ne, wannan Bababure ne, wannan Basakkwace ne, wannan Bagobiri ne, wanda daga zanen shine ake bambanta ƙabilu. To tafiya tana tafiya, kamar yadda yanzu mafi yawanci al'adu da kuma ainihin abubuwa na gargajiya ake sakar da shi, wanda muna kuka a kansa yanzu haka ake ta barin wannan abubuwa ɗin, domin duk akwai wannan a ciki. Wani in ka samu yaronsa sai ga in ba ya zama dole ma kaciya ba zai yadda a masa ba, saboda son yaran da ake yi a yanzu. To shine yasa aka kau da wannan al'adu, amma al'ada ne.
Sai dai a shekarun baya-bayan nan al'adar zanen na ci gaba da shan suka daga jama'a da dama, inda wasu ke ganin keta haƙƙin mutum ne na yin iko da jikinsa, yayin da wasu kuma ke ganin zanen na da illa ko ma kan janyo matsaloli ga waɗanda ke da shi.
A nawa tunanin da ilimina da kuma fahimtata, bai da wani amfani ga rayuwar mu ta yau da kullum. Akwai misali da zan ba da, kamar yanzu idan zan yi mu'amala da kai, idan misali mutum bai da zane a jikin shi, so kaga zan yi mu'amala da shi, ni ban san yaren shi ba, shi ma bai san nawa ba, haka za mu yi mu tashi kuma lafiya. Amma daga zarar na ga zane a jikinka, to ilimin da nake da shi kan wannan yaren naka ko aƙidarka zai dawo min. So zan fara kallon ka da irin wa'annan abubuwan wanda zai iya ba da tangarɗa a mu'amalar da za mu yi, ko ya kawo rashin yadda ko kuma zargi da wani abu makamancin haka.
Ka san lokacin yanzu komai ya canja, komai ya canja, rayuwar ta riga ta canja. Yanzu yaran ma kaciyan ma ko kaciya ne yanzu ana yi da wuri, bare zane. Zane kuma har yaushe yanzu yana ya da old model ai. Mu an mana, amma mu gaskiya yaran mu kan tadili musu.
Ko da yake har yanzu zanen na ci gaba da zama wani muhimmin ɓangare a al'adun mafi yawancin al'ummomi a nahiyar Afirka, duk da yake ana samun kiraye-kiraye na jingina al'adar da ake ɗauka a matsayin take haƙƙin bil'adama na yin iko da jikinsa, inda har ma wasu ƙasashen Afirka da dama sukan ɗau matakai na kashe gwiwar jama'a domin ci gaba da wannan al'ada. Daga Gombe, Hassan Lawan Kole, Arewa a Yau TV.